Fatiha da salatul fati. Wannan fatiha ba? A ba. Okay. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأتبت
Bidurin dalaki. Haka da mace ta yi idda da tsarkin da aka sake ta. Kace da matarka an ta ɗalikun, kana cewa kun ɗin nan sai kuma jini zo. To zai ta ce ɗaya kenan. Tunda da sanda ka faɗa kafin sannan ba jinin. Shi za ka yi ce wa illa hazata.
وإن لحظة.
Ko kidde sakan ɗaya ne kana faɗa ɗin, to shikenan ɗan sakan ɗin ne, tunda da sanda ka kafa da kafin ba jinin, to shikenan ta yi, sai ta ce ta yanzu ta yi ɗaya.
فتحل بأول الحيلة الثالثة.
To don haka kenan ashe idan wannan matar da za ta jini uku ɗin nan, da jini uku na ukun yana kamawa, yanzu sai a ɗaura mata aure, ba sai ta gama shi ba. Dan ta gama idda.
أو الرابعة.
Ko kuma a'a, in ta ga jini huɗu a yaushe?
إن طلق لك هيل.
Kaji shine kai a sanda ka sake ta tana haila ne. To ba an ce a daɗe da kace ba ka daɗe da ba. To in ta ga jini na huɗu, tunda an ce ba za ta kira da wannan jinin da take ka sake ta a ciki ba ko? To shi za na huɗu yana kamawa, shi ma sai a daura mata aure.
وهل ينبغي ألا تؤجل برؤيته؟
To wai yanzu ya kamata kada a gaggawa idan mace an ce za ta ga jinin daga ganinsa, shikenan za a daura mata aure, ba sai dan kai zama cewa kuma ya yanke bai sa guda yana zuba ba shikenan, ko sai a bari sai ya daɗe yana zuba sannan za a daura auren.
تاويلان.
Lil mudawwarati.
ورجع للنساء في قدر الحيل.
Kuma a koma a wajen mata yau su ne malaman.
هنا.
A nan ba shine nan babu idda.
هل هو يوم؟
Shin wai jinin za a yi idda sai ya yi wuni guda yana zuba?
أو بعضه؟
Ko ba nan in aka samu sa'a da dan wani abu akan sa'a falakiya, awa ɗaya da dan wani abu ko da kwata ko da minti 10, shikenan yayi.
وفي أن المقدوع ذكره.
Kuma a koma wajen mata da yau su ne malaman. Shin wanda aka yanke masa kan azzakari, ba wanda aka yanke masa zakari ba, ai mun faɗi jiya mun ce matar da aka yanke masa, aka yanke mijin da zakari ba ta idda ko? To wannan kan zakarin aka yanke, amma yana da zakarin.
أو أنثى
Ko aka yanke masa lunsayai.
يولد له.
Shin wannan za a iya haifa masa ɗa?
فتعتد زوجته.
In sun ce eh za ta zai ana yiwuwa, sai a ce to mata sakin idda.
أو لا.
Ko kuma suka ce a'a, ba zai yi wa haihu ba, to ba za ta ta zoje to mata ba za ta idda ba kuma kenan. Shi ma su za tambaya.
وما تراه اليائسة.
Kuma har yau idan mace ta haura shekara 50 zuwa 70, ba ta haura daga 50 zuwa 70 ita ce ya isa. Shin abin da ta gani ɗin nan shi ma haila Shin haila ne?
هل هو هيل؟ للنساء.
Na wajen mata ko bulayin tsufa ne kawai?
بخلاف الصغيرة.
A to sabanin banda karamar yarinya. Karamar yarinya ce aka ce za ta yi wata 3. Kaga ai ta kasan ba jini za ta yi ba. Mijinta ya sake ta ba wata 3 za ta yi ba. Tana cikin wata 3 sai ta ga jini. A to yanzu kuma sai ta koma inda jini ta tashi daga wata 3.
إن أمكن حيلها.
In dai zai inkarin ta haila, to yanzu sai ta koma inji, sai kuma ta koma idda, za a ce jini uku za ta yi kuma yanzu. Tunda zai inkarin yanzu haila, ta inkarin ta fara yin haila.
وانتقلت للأقل.
To kaji ita wannan mata wadda ake da aka ce da ta yi wata 3 ɗin nan, shine idda ta ko? To in ta koma kuma a karau da tsarki sai ta yi jini uku nan.
والطهر.
To shi tsarki a wannan babin idda kamar tsarki da babin ibada.
كالعبادة.
Ka san mace idan tana haila, idan jinin ta ya zo ya yanke, idan tsakanin wannan jinin da wannan jinin ba samu kwana 15 ba dora a kan wancan ba, to a babin idda ma haka yake. Shi ma idan jinin ya zama bai kai kwana 15 tsakanin wannan da wannan, sai ta dora kan na baya. An gane ko? Ba dama jini a ce daban-daban ne, sai in zan samu kwana 15 sai a ce wani sabo ne ya zo, amma in dai bai kai kwana 15 ba, akan da za a dora.
وإن أتت بعدها بولد لدون أقصى أمد الحمل لهك به.
To idan kuma yanzu kuma mace ɗin nan ba an ce ta yi idan ta gama ba? To bayan ta gama idan ta tafa, shikenan sai kuna tana zaune a gidan, sai kuma ga ciki bayan ta zo da ɗa.
بولد لدون أقصى أمد الحمل.
Ba kai shekara 5 ba, ya yi shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5 ba wata ɗaya.
لهك به.
A ɗanka ne.
إلا أن ينفيه
Sai dai in ya ce bai daba, to a ce ku je ku yi li'ani. Amma mu shari'a sai mun baka ɗan. In ya so ka ce ba naka ba, ce to ku yi li'ani.
وتربصت إن ارتابت به.
To mace kuma yau idan tana raiba ciki ba sai ta yi sauraro. Ba ce aka yi da ta zauna wata ba za ta yi wani jini uku ba, to yanzu sai ta yi wata 9 za ta yi. In ta yi wata 9 ba gaji, sai a ce ta ƙara wata 3 wanda muka faɗa can bayan nan. Shi sai ta yi sauraro in dai tana raiba ciki.
Wa hal khamsan?
To wai da aka ce wai mutukar muddar ciki shekara 5 ne kamar yadda Malam Sunu ne ya faɗa, ko ka shekara 4 ne kamar yadda ɗan Kasin ya faɗa.
Aw arba'an. Khilafun.
Fita shi ne wanne ne muddar aka samu da hamli, shekara 4 ne ko 5?
Wa fiha.
To ga wata kuma rigima, yace ya zo a cikin Mudawana.
Law tazawwaja qabla al-khamsi bi arba'ati ashhurin.
Mu ɗauka. Mu ɗauka yanzu mun ɗauki zancen Malam Sununu wanda ya ce shekara 5 shine aka samu da hamli. To sai wannan matar ta zawaje, Sai ta yi aure bayan miji ta sake ta, ta gama inda ta fara ita gurin ta gama inda, sai ta je ta yi aure Gaban shekara 5 da wata 4, ta shekara 5 ba wata 4, sai ta je ta yi aure.
Tazawwajat. Qabla al-khamsi. bi
Da ta je gidan mijinta kuma ta yi wata 5 sai ta haihu.
Qala li hamsatin.
Ta yi wata 5 a gidan mijinta na wannan sabo ta haihu.
Lam yulhaq bi wahidin minhum.
Sai a ce dan ba na kowa ba ne, a ruwa ta sha.
Allah saka.
Zai yi kenan. To tunda shi mutukar muddatar hamli an ce shekara 5, to ita ba shekara ba 5 ba wata 4 ta yi aure. Da aka sai aka yi wata 5, kaga an fara shekara 5 da wata 1. Shi kuma wannan mijin na biyu ba yadda za a yi baka ɗa ba a yi wata 6 ba kwana 5 ba. In dai ba 6 ba kwana 6 ne ma, to wannan tana wata 5 kawai aka yi, ya za a ba miji na biyu ɗa? To ɗan nawa yake nan? To gashi nan ba shine aka ce fa aka ce wai mata haddi, aka ce a ba rikici.
Wasu
Aka ce a da rikici domin dalili ai shi wannan zancen da aka faɗa aka samu datar hamli shekara 4 ko shekara 5 nan, ai ba Allah ne faɗa ba, malamai ne suka kiyasi. Shi ku wancan cewa a baka da kasa ba shi da ba kwana 5, shari'a ce ta yi shi. To tun da aka yi dan an ƙara wata 1, dan me ba za a ba wancan mijin ba? Sai a ce wancan mijin nata na farko shi za a ba, wannan kuma dama ba, saboda sai an wata 6 ba kwana 5 za a iya ba shi da wannan, shari'a ce ta faɗi wannan. Shi ko wancan mu da malamai ne suka yi wannan kiyasin. To tun da suka kiyasa ba sai dan wata da sai mu ƙara shi ai, amma ba da haka ai ba ce ta sha ruwa ba.
Allah saka.
Mu kuma ce ba nan ba ne, shine mun faɗa dama. Dan ko a gidanka take kace ba dan ka ba ne, ai ne za ku yi.
Wa iddatul hamili fi talaqin aw wafatin wa hamliha
kullihi. Yau iddan nan ta in mace tana da ciki, mijinta ya sakin ta yi ko mijinta ya mutu, Shikenan, in ta haifa cikin baki ɗaya ta gama idda, sai ta haife shi baki ɗaya.
alhamili fi talaqin aw wafatin wa hamliha kulli.
Ashe tun da ce ta haife shi baki ɗaya, da mutum zai saki matarsa tana da ciki, sai ya shigo asibiti tana za ta haihu, ya tara kan ya fara fitowa, sai ce na dawo da ke, to ta dawo, tun da ɗan bai gama fitowa ba, amma da ya gama fitowa ta gama idda.
Wa in daman ijtama'a.
Kai ko ma aka ce a'a, ko ma ba aka ce ayan guda biyu ne, tagwaye ne, sai ta haifi ɗaya, aka ce ɗan bai fito ba, to in kafin ɗan ya fito ya ce ya dawo da ita, ta dawo, tun da ai ba ta haife cikin baki ɗaya ba, akwai ragowa wani a cikin ayan gane ko? To shi ba abin da ta haife ɗin nan ko ba halitta ba ne, ko da jini ne da ta tashi haihuwa sai ta haifi wani jini dunkulalle, aka ɗauko rozabi aka sa a ciki, sai aka bai warware ba, to sai a ce yanzu wannan ya zama wani halitta ne, saboda aka ko shi ta wannan ta gama idda. Amma ana sa a ruwa sai ya batse, a to wannan ba sai a ce wannan ba ta gama ba.
Wa illa.
Wa ila idan ba mai ciki ba ce.
Fakal mutallaqat.
A to wannan fa yanzu kamar wanda aka saka ce yanzu. Idan wanda aka saki mace, ai ce aka yi ta je ta jini uku ko? To wannan matar mijinta ya mutu, kuma gashi yake da suna, aka ce ba ta da ciki, aka ce jini uku za ta yi, aka ce a'a, me dalili? Gashi nan gaba yi.
In fasada.
Ka ji dalili, auren ne ɓatacce, auren ta ne ɓatacce, miji ya mutu, to wannan jini uku za ta yi, ba kamar ba za mu zo da in auren ingantacce ne abin da za ta yi, amma in dai aure ɓatacce ne miji ya mutu, to jini uku ne.
Kan zimmiyati ta tazmin.
Kamar zimmiya, kafira ce take zaune take auren kafiri a garin mu nan, sai ya mutu ko ya sake ta, sai musulmi ce zai aure ta, ita ma sai ta yi jini uku, sai ta yi uku.
Wa illa.
To idan wannan matar da aka ce mijinta ya mutu, ba aka ce ba auren ingantacce ne,
Fa arba'at ashhurin wa asharun.
Wata 4 da kwana 10 a shi ne idda ma wafati ko? Sai ta yi wata 4 da kwana 10, shine idda za ta gama, za ta gama idda ta wata 4 da kwana 10.
Wa in raj'iyatan.
Ita ma wannan matar da mijinta ya mutu, ko ya sake ta sake raji'i ne, tana cikin ba ba'i ne ba, tana cikin sake raji'i sai kuma mijin ya mutu, to yanzu sai ta koma inda wafati wata 4 da kwana 10.
In tammat qabla zaman hailatiha.
To duk wannan da ake cewa ba za ta zauna in za su cika, in ake ce ta yi wata 4 da kwana 10, in za a iya yin su ne lokacin haila ya cika. Ka gane ko? Zama dama ita wannan matar a cikin wata 5 take jini ɗaya. An gane ko? A cikin wata 5 take jini ɗaya. To sai a ce tunda haka ne, tana gama jininta sai mijinta ya mutu, To sai ta wata 4 da kwana 10, to ta gama idda.
وقال النساء.
Kuma mata suka ce la ribata.
لا ربة بها.
Ba riba tare da to shi da ta gama idda. Amma idan wannan matar a cikin wata 4 da kwana 10 tana yin jini, ayan gane ko? To idan ta yi wata 4 da kwana 10 ta ga jini, sai ta ga jini.
وإلا.
Ayan gane ko? In sai an ga sai ta ga jini, tunda ta a wata 4 da kwana 10 take jini. To kuma ga mijinta ya mutu. To ko ta yi wata 4 da kwana 10 ta ga jini, sai ta ga jini. Wacce aka ce ta wata 4 da kwana 10 ba ruwan da sai idan a wata 5 take yi. Shi ne ta wata 5, a wata 5 take jini so ɗaya, to in ta wata 4 da kwana 10 ta ga jini ba, shi kenan sai a ce ta gama idda.
وإلا.
Wai lamba haka ba.
انتظرتها.
To sai ta saurari fa wannan, sai ta saurari jinin.
إن دخل بها.
In dai miji ya taɓe ta ba, sai ta saurari, sai ta ga jinin nan.
وتنصفت بالرق.
To idan ko bawa ne yau, shi kuma yau matarsa wa yake da suna, matarsa za ta ya mutu, to wata 2 da kwana 5 ne, rabin na ɗa ne.
وإن لم تحل.
To ita wannan kuyan matan nan ta bawan nan sai zama ta haila.
ف3 أشهر.
A wata 3 shine ita wannan mata, ita wata 3 za ta ita kuma.
إلا أن ترتاب.
Sai dan tana raiba. To ai mun ga maka jiya, mun ce ita mace kuyanga da ya, in dai suna raiba duk wata 9 ne da ƙara wata 3, ba ka muka faɗa ba? Duk ɗaya ne shi ne wata 9 za ta yi.
ولمن وضعت غسل
Sannan kuma ƙara wata shine, ka san wata taran istibra'i ne, wata 3 kuma shine idda, shine abin da aka ce.
ولمن وضعت غسل زوجها.
Yana ga matar da ta haihu ta iya wanke mijinta. Mace ce mijinta ya mutu, yana mutuwa sai ta haihu, ai ta gama idda, to ta iya wanke mijinta.
ولو تزوجت.
Ko da ita ta auri waninsa, da ya mutu sai mai gwada kara ya shigo, zai gwada kara sai ce, sai ga ta wuce a kin gama idan ta ce, eh, to ba zan mutu, zai kara aure, kada mai wanka ya riga ni. A shari'a musulunci, ba a al'ada ba, a iya daura mata aure tukuna kafin a komai. Yau ba a sai ka san kai ka faɗa kana ce wani ce ba zai yi ba. A shari'a dai ta yadda yanzu a daura mata aure da mai gwada kara. In mai wanka ya zo ya ce muna cikin yan sarki, ta ce ai na aure mai gwada kara, ta ga masa ga ya halatta a nan sauran. In ba karatu ba sai ce ita ce ta kashe shi ba ko? To ya halatta din ya sha iya, to amma aka ce ta iya wanke mijin nata, amma da karanci ta wanke shi nan. Ai sai mun faɗa a bada a can jiraza.
ولا ينقل العتق لعدة الحرة.
Haka na yanci baya warware ga inda ya yanzu mutum ne yana da kuyanga, kuyanga ce sai mijinta ya mutu, ba cewa aka yi ta je ta yi inda wata 2 da kwana 5 ba? To tana inda wata 2 da kwana 5 sai idan ta yi yanta ta, to ba za a ce ta warware inda nan ta kuma inda ya ba, ba za a yi haka ba. Ko inda wata 2 da kwana 5 ɗin nan za ta yi.
ولا موت زوج ذمية أسلمت.
Haka na ko mijin mata zimmiya Ta musulunta.
أسلمت.
Yanzu yau ya yake da suna, ba ai ce aka yi jini uku za ka ita kuyanga ba, yanzu mun gama faɗa ta ba cewa idan tun da mijinta ba musulmi ba ne, zimmiya ce take zaune a nan wurin, tana auren zimmi sai ya mutu. To shikenan yana nan ya yake da suna, ita kuma ta gama jini uku nan ba sai ta musulunta, to ba za a ce ta warware ta koma iddar ya musulma ba, ji wata 4 kwana 5, ba za a ce ta yi haka ba. Sai dai idan shi ma mijin ya musulunta sannan ya mutu, to shi da sai a ce to ta tashi daga waccan ta koma ta musulma. Amma shi dai bai musulunta mijin, to iddar dai ta wata ta jini uku nan za ta yi kawai.
وإن أقر بطلاق متقدم استأنفت العدة.
Min iqrarihi. Idan mutum ya ga matarsa ya ce, "Ah, wai ke me ke a nan gidan ne?" Ta ce, "Ba zaman aure nake ba." Ce, "Ai ni tun na sake ki, ai ni tun da magana daga hanyar haji ma na sake ki, ni ba ga ba."
استأنفت العدة.
A to yanzu nan za ta fara idda, sai ba ruwan da wannan zancen naka, sai mu ce yanzu mu ka sani.
من إقراره.
Shine yanzu daga ikirarin da ka faɗa, daga yanzu za ta fara idda ɗin nan.
ولم يرثها.
To idan kuma yanzu aka ce a lissafinsa shi daga sanda ya ce ya sake ta, sai ya zama cewa da lissafinsa aka bi ta gama idda, sai ta mutu yanzu, to ba sai a ce ba za a gaje ta ba, sai a ce kai kace tuntuni ka sake ta, ba za ba gado ba yanzu.
إذ انقرأ على دعواه.
In dai idda ta kare a bisa da sai mu ce baka da gado.
وورثته فيها.
Shi kuma yau idan shi ne ya mutu, sai ta gaje shi a da'awar da muka sa ta yanzu ta fara idda, yanzu ba ta gama ba, sai a ce za ta gaje shi.
إلا أن تشهد بينة له.
Sai dai in wancan magana da ya faɗa ɗin nan da ya ce ya sake ta ne kashe dinsa cewa tuntuni ya sake ta, a tun haka ya ta gama idda tunda ya kashe du ai.
ولا يرجع بما أنفقت المطلقة.
To idan mutum yau zai ce da matarsa, ai tuntun na sake kike zaune a gidan nan, duk abin da ce ba za ta biya ba.
An gane ko? Ba zai ce sai ta biya shi ba. A ba in ma gashi nan ma.
Wa yagramu ma tasallafat.
In ma akwai abin da taranto a wani wajen sai ya biya, domin sai a ce ai baka gaya mana ka sake ta ba take cin abinci a gidan nan a cikin dukiyarka, ba za ta biya ba, kuma rancen ma sai ka biya.
Bi khilafil mutawaffa anha.
A'a, sabanin wanda mijinta ya mutu, aka zo aka yi lissafi, aka ce ah, ku ba ku san labarin kuna zaune a nan gida, ba ku san tun da mijin ku ya mutu ba? Suka ce ai ba mu sani ba. Sai a yi lissafi, duk wacce ta ci abin da ta wurin gadon da sai ta biya.
Wal warisi.
In akwai magaji ya ci sama da nasa sai ya biya. In kuma daidai ta ci nata, a ce shikenan kin cire banki.
Wa in
Halil ne faɗa ba
Wa in turiyat muddatu mu'tadatu talaqin.
To yau kuma idan aka sayi mace mai idda ta dalaki, To yanga ce.
Fartafa hailatuha.
Mijinta ya sake ta, kana ji ko? Ai an ce idan an sake ta za ta je ta jini uku ko?
Na'am.
To shi sai sai hailata ta ɗauku ta zama ba, amma ba domin ba rashin lafiya ba ce, sai aka kawai sai jini zai da zuwa.
Fartafa'at hailatuha. Halat.
To gashi ana neman idan mace tana kokwanton ciki ko yanga za ta yi ijiya je, mun gaya maka mun ce ka sai ta shekara mai rai ba ko? Kuma idan an saye ta shi kuma sai ta yi wata 3. To yanzu ya za a kenan?
Halat.
To ta halatta ita wannan kuyangar.
In malat sanatun.
Idan an samu shekara daga sanda mijin ya sake ta, kuma an samu wata 3 ga sanda ya saye ta, sai a ce to yanzu ya sake ta yau wata nawa?
Lidalaqi. Wa thalathatun. Lishira'i.
Sai aka ce yau ya sake ta yau wata 9. Wata 9 kenan. To daga yanzu idan aka cika aka ƙara wata 3 daga yanzu da aka saye ta yanzu, idan an ƙara wata 3, in an ɗora kan ba shekara ɗaya kenan ba? Ai ta shekara kuma ta yi wata 3 daga lokacin saya, to ta halatta. Amma idan da aka ce yanzu daga sanda mijinta ya yake da suna, daga sanda ta fara inda yanzu wata 10 ne, to sai a ce sai an ƙara wata 3, shekara ɗaya kenan da wata 1. Domin sai doshi sai yana buƙatar wata 3, shi kuma wancan yana buƙatar shekara 1, dole sai shekara ta samu sai wata 3 ya samu. In suka haɗu daga wata 9 ne sai shekara ta samu wata 3 ya samu. Amma in ya zama wata 10 ne ko 11 ne, ka gane ko, sai an ƙara wata 3, sai zama shekara ɗaya wata 2 da wata 2 kenan. Abin da ake nema wajen su kenan.
Aw mutaddatun min wafatin.
Ko kuma yau mace ce aka saye ta tana idda wafati, mijinta ya mutu, tana idda wafati, sai aka saye ta fa aka san ajalai.
Fa kasal ajalain.
To ita aka san ajalai za a yi.
Na'am.
Sai a ce to shikenan yanzu ita wannan, ka san idan daman a wancan abin da ya ja wata 3 reba ce, in ba reba istibra ya wata jini ɗaya ne. To ita yanzu a ƙasar ajalai ne za ta yi, tana so ta yi wata 2 da kwana 5, tana so kuma ta ga jini. To idan ta ga jini ba ta wata 2 da kwana 5 ba, sai ta wata 2 da kwana 5. In ta wata 2 ba ta kwana 2 da kwana 5 ba ta ga jini ba, sai ta ga jini. Shi ne a ƙasar ajalai ne kenan wanda za ta yi.
Wa tarakatil mutawaffa anha at-tazayyun bil masbuki.
Haka na wadda mijinta ya mutu, ko karamar yarinya ce, gashi zai faɗa ba.
Faqat.
Wadda mijinta ya mutu fa, ba wadda mijinta ya sake ta ba, shi zai ce ba na faƙaɗin kenan, dan kar a ce wanda ya sake ta, a'a, wadda mijinta ya mutu to kar ta ado.
Wa in sagurat.
Ko karamar yarinya ce, sai waliyin ta idan ka kula, aka ba ana aure karamar yarinya ba, to sai waliyin ta idan ka kula kar a yi mata ado ita wannan yake da suna a tsawon iddar.
Walau kitabiyatan.
Ko ba kitabiya ce malam, ita ma sai a ce tana zaune tana auren musulmi, sai a ce haka.
Wa mafqudan zawjaha.
Ko wanda mijinta baya nan an mata gaiba, aka ce ki je nan da kaza, in mijinki bai zo ba a za ka yi, to a wannan tsawon gaibar da aka yi mata ba za ka ta yi ado.
Walau adkana.
Ko domo so ne ba za ta yi ba, shine wanda yake mai kama da tsamiya.
In wujida
Rinin kalan tsamiya ce, shine domo so.
In wujida gairuhu.
In dai an samu wani sa, an samu wani domo san, to ba za a to ba a ba ta sa shi ba.
Illa al-aswada.
Sai dai in rinin baki ne, to wannan ta sa rinan ne baki, amma malam ta kunna shi atal bayani, ta koma ta ba mai tsananin fari bace, dan tana da tsananin fari ko bakin ta sai mata sai zama ado a wurin ta. To haka ne sai a ce ba sai a ce sai a samu mata mai dan jaje jaja.
Wa tahalliya.
Haka na kuma kar ta ado, kar ta sa agogo, kar ta sa dan kunne, kar ta sa abun wuya, shine ba za ta yi ban tana inda.
Wa tatayyuba.
Kuma kar ta sa turare ban tana tsawon iddan nan.
Wa amalahu.
Kuma kar ta aikin turare.
Wa tajra fihi.
Kar ta cinikin sa ma dan kar ta san kashin ita ba jikinta.
Wa tazayyuna.
Kuma kar ta ado na ƙunshi ko gazal ko jagira, duk kar ta sa.
Fala tamtashidu bihi na'in.
Saboda ka ba za ta sha, ba ta sa lalle akan ta ba.
Aw katamin.
Ko ama kasha, shi ma buri ne, duk ba ta yi amfani da shi ba.
Bihi la bin zait.
A sabanin mai in baya kanshi, kamar basilin sai ta shafa.
Wa sidiri.
Ko magariya da za ta yi wanka da sabulu ne mara kanshi, Za ta wanke jikinta sai ta yi amfani da shi, ba komai. Ko ta aske gashin gaba ko ashin gashin hamma da duk ta yi wannan, tana idda, ba komai.
واستهدادها. ولا تدخل الحمام.
Amma ba kanta je gidan wanka fa, ba ta yi wannan ba. To kila aka ce a wai wan abin da ke nufi ba wai wankan aka hana ba, shi ne wai ta je gidan wankan ne ta fita daga gidan shi ne kar ta je.
ولا تدلي جسدها.
Kuma kar ta shafa jikinta fa, ita wani mai idda.
ولا تكتهل.
Kuma kar ta sa kwalli ba, in dai tana idda ba ta sa kwalli ba, ba ta sa ba.
إلا لضرورة.
Sai dai illa ruwa ce ta same ta na ciwon ido, to wannan ya za ta yi?
وإن بإيب.
Ko da turare sai ta sa kwallin mai turare, amma dai Da daddare za ta sa, da safe sai ta goge, kar wani ganta da shi.
وتمسحه نهارا. فصل.
Insha Allah.
ودرجة المفقود الرفع للقالي والوالي ووالي الماء.